Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara malam lafiya da imani ya kuma jikan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, mutum ne ya zo masallaci a makare a sallar magariba, sai ya tarar an yi raka'a biyu. An yi raka'a biyu. Hausan ina ne wannan anyo? Eh, an yi raka'a biyu, ba an yi raka'a biyu ba. Hausan ina ne? Eh, wasu sun ce 'yan Kano ne, wani ya ce Kaduna. Kaduna suna da Hausa ne su ma? Arama akwai Hausa a Kaduna? Na ɗauka Hausan tana Zazzau ne. Eh, sai dai Zazzau ya ce. To mutanen Kaduna kasu ji ni, astagfirullah. To malam, idan ya tashi ciko sallah, raka'a ɗayan da zai cika zai bayyana karatu ne ko zai ɓoye? Wassalamu alaikum, a sha ruwa lafiya. To idan zan tuna, mun amsa wannan tambaya kamar shekara 3 da suka wuce. Mafhum? Tayyib, mun amsa wannan tambaya shekara 3 da suka wuce. Akwai buƙatar a maimaita ko kuma a share? Na'am, a maimaita ko? To a dunkule magana mafi inganci shine sallah cika ta ake ba ramawa ake ba. Sallah me ake yi? Cikawa ake ba rama ta ake yi ba. Ka duba cikin littafin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 6, namba na 225, a ciki sun yi magana mai tsawo cewa ana cika sallah ne ba ana ramawa ba, kuma suka ma ba da misali da sallah ta farilla irin wannan magariba da kake tambaya a kai. Suka kafa hujja da hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alai da ya maimaitu da yawa a cikin Aljami as-Sahih, hadisi na 600, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza sami'tumul iqama famshu ila salah alaikumus sakina wal waqar madha adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Wannan kuma fatawar ta zo cikin Al-Majmu' na Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi a cikin fatawa mujalladi na 4 namba na 117 cewa maza a taraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Annabi ya ce idan kun ji an kira sallah ko idan kun ji iqama, to ku kama hanya zuwa ga masallaci. Daga kun ji ana hayya ala salah, hayya ala fala, manzo Allah ya ce ku bar komai ku tafi masallaci. Idan kuna tafiya, sai ce ina umurtan ku da ku zama masu nutsuwa a cikin tafiyar taku da kuma sanin ya kamata. Idan kun zo kun samu liman, duk abin da kuka samu tare da shi ku sallata, abin da ya kubuce muku sai ce ku cika shi. Mafhum? Tayyib, abin da ya kubuce muku sai ku cika shi. A ka'ida idan ka samu liman ya sallaci wani ɓangaren sallah, sai ka samu wani ɓangare, lokacin da ya sallama, iya abin da ka samu shine farkon sallanka, abin da za ka kawo na baya shine ƙarshen sallanka. Ba wai abin da ka samu da shine ƙarshen sallah yanzu za ka kawo farkon ba, a'a, abin da ka samu shine me farkon sallanka, abin da ya kubuce maka shine ƙarshen sallah. Don ita sallan ba ribas kake yi ba. Ko da ka samu liman a raka'ar ƙarshe, to ta ƙarshen nan ta liman ka ita ce raka'ar ka ta farko. Dalili kuma hadisin ya ce maza adraktum fasallu wa fatakum fa atimmu. Wani zai ce akwai ruwa da ta ce faqadu, abin da kuka samu to koyi qaba'i. Eh, haka ne, akwai riwayar faqadu, amma muna da amsa kamar uku akan wannan. Na farko, rawin hadisin Abu Hurairah ne radiyallahu an. Manyan ɗalibansa da aka san suka san hadisi sun kawo riwayar fa'atimmu ne ba faqadu ba. Fassara wanda don haka kenan an samu cewa waɗanda suka kawo fa'atinmu sun fi zama masu tammul dabuti, wato sun fi zama masu ƙarfin memory wajen haddace abu fiye da wanda suka kawo riwayar faqdu. Bangare na biyu, wanda suka kawo riwayar a cika sallah, Sun fi yawa. Bayan cewa ina ga an koma gidan jiya ko? A ɓangare na biyu, waɗanda suka kawo riwayar maza a daraktun fasallu wa ma fatakum fa'atimmu sun fi yawa. Dalili na uku, mu ɗauka cewa riwayar faqdu ita ma tana da ƙarfin hujja kamar fa'atimmu ɗin. Za mu iya kaddar haka mu ce ita ma ta tabbata. A ƙa'ida na malamai, aljam'u aula min at-tarjih. Idan nassosi guda biyu zai a haɗa su a aiki da su, shi ya fi ƙarfin hujja akan a aiki da ɗaya ajiye ɗaya. So da haka malamai suka ce muna iya aljam'u bainahuma, muna iya haɗa waɗannan nassosi guda biyu mu yi aiki da su. Wannan muna iya yin sa. Yadda za mu yi shi da sai mu ɗauka ai kalmar fa'atinmu tana nufin cikawa ne. Ita ma kalmar faqdu takan zo a cikin ayoyi da hadisai da yawa da ma'anar cikawan kamar fa'atinmu din. Don haka faqdu ita ma fassaran fa'atinmu ne. Min babil misal, kace atimmu cikawa ne, Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. Allah ya ce ku cika me haji da umra. Kaga cikawa ya ce ayi. Wannan aya ai tana cikin Bakara aya ta 196. Kalmar faqdu kuma sai ce fa idza qabaitum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Kaga sai ce fa idza qabaitum manasikakum, idan kun kammala aikin haji. Kaga ai a nan ma qaba din ya zo ma'anan atamma ne. Sau haka shi ma cikawan ake magana. Fa idza qabaitum ai menene kenan ya zama ya ɗauki shi ma atmamtum din ne. Sau haka kalmar qaba din ma takan zo da ma'anar atimmu din, wato cikawa. Sau haka dukkanin su biyu sun ɗauki ma'anan cikawa ne. Kuma wannan shine abin da ya tabbata a riwaya ta Abu Huraira radiyallahu an, fahimta ce ta Umar bin Al-Khattab radiyallahu an, fahimta ce ta Ali bin Abi Talib radiyallahu an, a cikin magabata irin Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai fahimta sa ne, irin Ata ibn Abi Rabah rahmatullahi alai fahimta sa ne, irin Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah fahimta sa ne, fahimta ce ta Sa'id bin Musayyib sayyidu tabi'in. Waɗannan kadai misalai ne na bayar. Don haka idan ka zo cika sallah a sallar magariba da kai tambaya, ka samu raka'a ɗaya da liman, ita wannan raka'ar da ka samu ta ƙarshe shi kuma yayi biyu baka nan. Idan yayi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma wata sallama da ta tabbata a sunna, saboda akwai fuskoki da dama da sun tabbata a sunna, yana yi to sai ka kaddara to yanzu kaman kai kaɗai kake sallah, ka samu raka'a ɗaya, ya za a yi ka yi guda biyu ka kammala sallar magariba? So da haka kana miƙewa, in kai kaɗai kake sallah ta biyun ya matsayin ta yake, sai ka kawo ta Fatiha da sura a bayyane, sai ka ƙara yin tahiya. Kai ita ce tahiyarka ta farko, don waccar ka zauna ne a babin laruran kana bin liman. Don haka wacce ta laruran bin liman ne yanzu ita ce ta farko. Sai ka tashi ka raka'a ta uku a fiskar da muka saba yin sallah, za ka kawo ta Fatiha ne babu sura, sai ka koma a ɓoye kenan, kuma a ɓoye sai ka koma ka sake yin tahiya, sai ka yi sallama. Idan kuma sallar ka samu raka'a biyu ne, in yayi sallama a magaribin kada tashi sai ka kawo ta ƙarshen fatiha a ɓoye, sai ka koma kuma ka yi tahiya ka ƙara yin sallama. Idan sallar isha ka samu raka'a biyu da liman, ka ga dai shi a wurinsa su ne na ƙarshe a ɓoye, to kai idan ka tashi za ka kawo raka'o'i biyu ne fatiha a ɓoye. Saboda me? Saboda za ka cika ta sallar ne, ba za ka rama ba. Wani zai ce to ai duka raka'a huɗu fatiha kai, eh fatiha kai, amma biyun ai kana koyi da liman ne, kana ma iya samun liman a ruku'i kuma ya zama ka samu raka'ar wanda ko fatihan baka samu ba, amma wannan ka same ta. To kaga na ai bai ka iskali ba. In kuma wannan ma bai fahimtar da kai ba ka rude, to ɗauki riwayar Mu'adh bin Jabal radiyallahu an, hadisi ne ai mashhuri, ai sallar da yayi fatiha ce ita kadai, ko manzon Allah bai ce yayi kuskure ba. Da haka sallah tana da fuskoki da yawa. Ana iya kawo wanda muka fi shahara su ne rakawo'in farko guda biyu a yi fatiha da sura, na ƙarshe a yi fatiha.
Idan mutum ya yi sallar raka'a da farko guda biyu sai Fatiha da surori guda biyu, na uku da na huɗu a isha sai Fatiha da sura a ɓoye, ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi mana. Shi yasa an ka duba sifar da sala'a akwai jawazul iktisar alal Fatiha. So da haka sallah din cikata ta ake ba ramawa ba ko? Wallahu ta'ala alam.